Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi 34. Bismillahirrahmanirrahim. Rahina ta ɗago da lumsassun idanun da ta ce, "Da gaske kake har yanzu kana so na, sannan ka yafe min laifin da na yi maka a rayuwa?" Na yafe miki Rahinat, fata na shine Allah Ubangiji ta shika faɗinki, mu rayu a inuwa guda ɗaya. Ba na son ki tafi ki bar ni a cikin wannan duniya mai cike da baƙin ciki da tarin damuwa. Rahinat ta yi murmushin da yake ƙara fallasar da sirrin kyawun da ta ce, "Ka daina kuka mijina, ba na son ganin hawayenka, saboda duk wanda ka ga ya mutu to lokacinsa ne yayi. A yau na kasance cikin tsananin farin ciki na yafe min da kai. Na ƙara tabbatar da cewa mijina mai ƙaunata ne a koda yaushe." Ya Abdulmajid ya ce, "Ai soyayyen da nake miki ya fi gaban kwatance, alal haƙiƙa na rayu cikin jarabtan su. Rahinat, ba da abin so da alfahari sama da ke." Rahina ta sanya tafin hannunta cikin na ya Majid suka riƙe hannun juna sosai sannan ta ce, "Na gode, ban da tamkar a zuciyata ya Majid, samun masoyi irinka a wannan zamani yana da wahala sosai. Saboda ka nuna min soyayyan gaskiya wanda babu alkus a cikinta, fata na kuma da burina shine ka ci gaba da nuna min tsantsan soyayya da kulawarka da kuma soyayya da ƙauna na haƙiƙa. Baki da damuwa Rahinat, domin duk halin da na kasance a ciki to a sanadin son ki ne." In ji Abdulmajid cikin sanyin jiki da tausayin Rahinat ɗin. Rahina ta saka hannunta ta share masa hawayensa tsaftace. "Yayana, ka sani da kai zan rayu har abada, da soyayyan ka zan mutu a zuciyata." Ya sa hannunsa ya rufe mata baki ya ce, "Ki daina faɗan wannan kalma saboda tana tayar min da hankali my heart." "To shikenan, na daina saboda bana son ganin ka cikin damuwa," cewar Rahinat. Haka dai suka kankame junansu suna faɗin sirrin da ke zuciyarsu tare da musanyen kalamai masu daɗin sauraro. Ji suke kamar su haɗe junansu saboda tsantsan soyayyar da suke wa junansu. Hajiya Karima tana kishingiɗe a saman gadonta sai ga shigowar Sakina tana tafiya gudu-gudu ko sallama babu. Hajiya Karima tana ganin ta gabanta ne ya tsinke saboda ta san ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Amma sai ta ɓoye tsoronta a cikin zuciyarta. Sakina tana shigowa ta yi wa Hajiya Karima wani kallon wulaƙanci ta ce, "Ke jaka, ni zan fita zuwa kasuwa ni da Sarati, za mu je sayayyan kayan aurenta ne. Kafin in dawo, ki azaman abincin rana, saura in dawo, in isko baki hausuwa ba." Hajiya Karima ta langwabe kai ta ce, "Kar ki damu, za ma ki isko har na kammala. Kar ma ki yi ki gani mana. Kada ki yi ki gani, ni da ke za mu kwashi an kallo ne a cikin gidan nan. Zan ma yi." In ji Hajiya Karima cike da kosawa da halayyan Sakina rashin mutunci. Juyawa kawai Sakina ta yi ta yi tafiyarta. Fitar da ke da wuya, Hajiya Karima ta miƙe tsaye, da sauri ta fara canza tufafinta. Canza tufafin nata take tana cewa, "Na gaji da halin wannan yarinya, ba ta ganin mutunci na, saboda haka a yau zan je wurin boka ya kashe ta kowa ma ya huta. Domin a gaskiya ta kai haƙuri na bango, yarinya ba ta ganin kowa da mutunci. Duk ta bi ta magance min ɗana, baya ganin kowa da gashi sai ita. Yau zan nuna mata na fita rashin imani da hatsabibanci." Tana kai ƙarshen maganarta, ta janyo gidanta ta yafa sannan ta fice daga gidan da sauri. Motar haya Hajiya Karima suka shiga ita da wasu mata guda biyu. Direban ya tuƙa su. Tuƙi yake yi suna yi masa kwatancin wani ƙauye da zai kai su. Yana kawowa gefen garin ya baka motansa. Su Hajiya Karima suka fito tare da biyan sa kuɗinsa, sannan suka nemi alfarman da ya tsaya ya jira su yanzu nan za su dawo. Direban ya nuna musu babu matsala. Kama hanya suka yi, suka nufi cikin ƙazurumin dajin mai yawan itatuwa da ƙaya. Sun yi tafiya mai nisa har sun gaji sosai, da ƙyar suka ga sun iso wani gida. Gida ne na ƙasa a tsakiyar dajin, suna isa suka shiga cikin gidan babu ko tsoro a fuskokinsu. Zaune suka iske wani matashin saurayi a saman tabarman kaba, yana ganin sa yake ce da wata mahaukaciyar dariya sosai, wanda a sanadiyan haka sai da ƙasa ta kama ruwa da girgiza na tsawon lokaci, can dai komai ya tsaya cak, sannan boka Biraru ya fara tambaya ko me yake tafi da su? Ba tare da ɓata lokaci ba, ta kawo masa bayanin tana son a haukata mata da kishiyarta. Boka ya bata maganin da za ta yi amfani da shi, ta tashi ta fice waje tana jiran abokan tafiyan nata. Ta biyun kuwa, mijinta ne take so a magance sai da ta yi da shi. Boka Biraru ya ɗauko laya ya bata, ta amsa sannan ta ajiye masa kuɗi mai yawa. Kuɗin da ta ajiye masa nata ne da na ‘yar uwarta ta farko da ta fita. Dama su yaya da ƙanwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Hajiya Karima ta ƙara musuwa kusa ga boka, sannan ta koro masa bayani na abin da yake tafe da ita. Boka ya wani siddabaru, nan da nan wani baƙin hayaƙi ya haska ya bayyana a tafin hannunsa. Can hoton Sakina ya bayyana, ya nuna wa Hajiya Karima ya ce, "Ita ce?" Ta ce, "Eh, ita ce," tana gyaɗa masa kai. Gyaɗa kansa shi ma yi, ya ce, "Me yake so a yi mata?" Hajiya Karima ta ce cikin tsananin farin ciki da murna, "So nake ta girbi duk abin da ta shuka na sharri, sannan a sanya mata bakin jini a cikin mutane, ya zama ta zama wata wulaƙantacciya." Boka ya bushe da wata irin dariyar mugunta ya ce, "Bukatar ki za ta biya, Hajiya Sakina za ta yi mummunan ƙarshe."
Sannan kowa zai tsane ta. Ajiye kuɗinki a nan ki tashi, ki yi tafiyanki, aljani zai yi miki aikinki mai kyau. To boka, Allah ya ja da ranka. In ji Hajiya Karima ta ajiye kuɗin a inda ya ce mata, sannan ta fito daga cikin gidan. Ta iske abokan tafiyanta suna jiranta, suna ganin ta suka kama hanya. Suna kama hanya suka yi inda suka bar mai mota yana jiran su. Sun jima suna tafiya sannan suka kawo wurin motar suka shiga ciki. Direban bai ce ƙala ba, ya saita motarsa akan kwalta. Tafiya suke suna fira kamar dama can sun san junansu. Direban sai tukinsa yake yi hankalinsa kwance. Cikin sauri yake tukin nasa kamar zai tashi sama. Su dai hankalinsu kwance na ganin kowaccensu burinta zai cika. Suka fito daga cikin wannan ƙauyen. Sun kusa shiga gari kwatsam sai ga babban mota ta kawo ita ma da gudu. Direban su Hajiya Karima yayi sauri ya taka birki ya tsaya, amma ina ita motar ta ki tsayuwa, ta je ta afka babbar mota. Gwab gwab kaji motar su Hajiya Karima ta yi kulli ta juya da su, sai kuwa suke yi babu mai faɗin kalma kyakkyawa a cikin su. Kafin kiftawa da bismillah, motar su Hajiya Karima ta yi rotsa-rotsa da su. Mutanen da ba su da nisa da su suka sheko da gudu saboda su kawo musu agajin gaggawa. Suna isowa suka fara fitar da direba wanda ya halake sosai, wuyansa ya karye, kayan cikinsa ga sunan a waje kamar na dabba. Sannan suka fita da Hajiya Karima wanda kafafuwanta guda biyu sun gauce, sannan ko ina a jikinta zubar da jini yake yi sosai. Suka fito da yaya da kanwar. Yayar dai sassan jikinta gaba ɗaya duk ya rabu kamar yadda ake yanka naman dabbobi a mahauta. Kanta daban, kafafuwanta daban, hannayenta su ma daban. Kanwar ma kuwa duka ta ji gwalgwale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Su ne kalmar da ke fita daga cikin bakunan mutanen wajen. Nan da nan aka kira motar asibiti, ba da jimawa ba kuwa sai ga ta zo. Aka kwashe su aka sanya su a motar sai babban asibiti. Kafin a shiga da su cikin asibitin, har direban da Hajiya Karima da kuma yayar waccan kanwar duk sun rasu. Kanwar ce kawai aka yi emergency room da ita domin a bata taimakon gaggawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da aka kira ƴan uwan mamatan suka zo suka amshi gawan ƴan uwansu suka tafi da ita gida. Shi ma Faruk ya zo ya ɗauki gawar mahaifiyansa ya nufi gida da ita yana zub da hawayen baƙin ciki da damuwa. Ana zuwa aka yi wa Hajiya Karima wanka, aka sallaci gawanta sannan aka kai ta makwancinta na gaskiya. Duka wannan lokacin Sakina bata dawo gida ba, tana can kasuwa. Allahu Akbar, duniya ba matabbata bace. Ya Allah Ubangiji ka kyautata ƙarshen mu. Sakina suna cikin kasuwa suna sayayyan kayan auren Saratu. A lokacin har sun kammala sayayyar nasu gaba ɗaya, amma dai sun yawata kasuwa sosai har sun gaji. Suna cikin wannan shagon, wayar Sakina ta fara ringin, za ta kalle ta ce, "Saki, ana kiranki a waya fa." Sakina ta ja tsaki ta ce, "Da Allah ƙyale ɗan damuwa, ni ba na son takura wallahi." Waye yake kiranki hadan? Wayar ta ƙara ringin har ta katse bata ɗauka ba. Sakina ta yamutsa fiska ta ce, "Faruk ne mana, kin san shi da yawan nacin tsiya." Saratu rangwaɓe kai ta ce, "Haba, ki haƙuri ki ɗauka Saki, baki san ko kiran me yake miki ba." Sakina ta ce bari ya sake kira zan ɗauka saboda kin matsa min wallahi. Saratu ta yi murmushi ta ce, "Na ji dai, ki dai ɗauka ɗin." Kuwa ba ta daɗe da rufe bakinta ba sai ga wani kiran ya sake shigowa. Sakina ta zumbura baki ta ɗauki wayan ta kara a kunninta. Faruk ya sanar mata cewa Allah ya wa Hajiya Karima rasuwa. Sakina tana masa matuƙar tausayi a fili, amma a zuciyarta farin ciki take yi. Farin cikin kuwa har kuranya yake a cikin zuciyarta. Haka dai ta yi ta masa kalamai masu daɗi sannan suka yi sallama da junansu. Sakina tana gama waya, ta jiyo ta kalli Sarati, fuskanta kunshe da farin ciki da nishaɗi ta ce, "Kin san kiran da wannan sakar mijin nawa yayi min kuwa?" Saratu ce ta girgiza mata kai, ta ce a'a, ya za a yi in sani kuma besti? Sakina ta yamutse fuska ta ce, wannan banzan uwar Saratu ce ta fito daga cikin gida, bayan ta fito shi ta shiga mota zuwa wani gari. Bayan sun je ne a hanyar sa dawowa su huɗu, tsautsayi ta ruska da su suka yi wani mummunan hatsari. Su huɗu ne wai a motan, amma duk sun mutu, mutum ɗaya ce kawai ta rage. Shi ne yake gaya min har an kai ta makwancinta. Ina amfani sanar da ni wannan maganan oho. Sarati ta bushe da dariya ta ce, ai shi ne na gani, aiki yanzu Allah ya raba ki da alakagai, kin huta da tsegumin an yi an ce dan uwar miji. Kamar ko kin san na gaji da zama da ita, duk da yake ni nake gana mata azaba ba ita ba. Sa'ad ta ba wa Sakina hannu suka lale ta ce, ai na san ke baki da sauƙi Saki, muddin akan biyan bukatan ki ne zaki iya yin komai. Sakina ta ce, ƙwarai kuwa. Gashi dai yanzu ta tafi can za ta girbi abin da ta shuka, shegiyar mata mai mugun halin karuwai. Bushewa suka yi da dariya sannan suka tsagaita. Da ke dama sun gama sayayyar su, shikenan kuwa suka kama hanya zuwa gida. Abdulmajid yana zaune a kan kushin. Yayin da Rahina take kwanci shime-shime a jikinsa, sai shagwaba take yi masa yana lallashinta da tarairayanta. Tun a lokacin da bata da lafiya ya Majid ya mayar da hankalinsa gaba ɗaya da kulawarsa kwacokom a kanta. Bayan son ganin abin da zai taɓa ta ko kuma ya ɓata mata rai. A yanzu haka ma, tire ne a gabansu na kayan marmari. Ya tasa ta a gaba yana bata tana ci da yanga. Idan ta haɗe ɗaya, sai ta jima kafin ta haɗe wani.
Ci gaba da bata yayi har ya ga ta ƙoshi, sannan ya tsiyaye mata ruwa a kofi ya bata ta sha. A lokacin ne ta ƙara mannewa a jikinsa, tana wasa da kwalar rigansa cikin shagwaba ta ce kamar za ta yi kuka. "Yaya na? Na'am my heart," in ji Abdulmajid yana jifanta da kallon ƙauna. Rahina ta karkace baki ta marairaice ta ce, "Yaushe Afra za ta dawo gidan nan?" Kuncinta Abdulmajid ya shafa, ya ce, "Idan na je zan ɗauko ta, amma me yasa kika yi min wannan tambaya?" Rahina ta ɓata fuska ta ce, "So nake idan ta dawo gidan, in tafi gida in kai musu ziyara." Ya Majid ya dube ta ya ce, "Oke, zan zo da ita idan na je gida, amma batun zuwa ki gida, ki bari har ki warke mana." Rahina ta juya da kanta ta ce, "Haba yayana, har sai na warke zan je? Ni fa idan da son samu ne, jibi nake son zuwa." Ki yi haƙuri, idan kika samu lafiya, da kaina zan kai ki. Sanya hannu yayi ya juya da fuskanta gefensa. Rahina tana ta ciccika tana batsewa ta ce, "Naji, ni dai ba haka na so ba." Haƙuri zaki yi, kin san dai zan kai ki da kaina, saboda haka ki daina damun kanki, kin ji? Rahina ta ce, "Na haƙura mijina." Da rana, ya Majid da kansa ya shiga kicin ya haɗa musu lemon kwakwa da tuwon sakwara wanda ya ji miyan tumatir wanda ya sha kifi sosai. Kamshin girkin ne ya gauraye gidan gaba ɗaya, cikin mintuna kalila ya gama abincin ya jera akan dining table. Yana kammalawa ya shiga cikin ɗakin ya aza ruwan zafi. Sannan ya yi wanka, ya dawo ya haɗa Rahina ita ma ruwan ɗumi. Ya sunkuce ta sai bathroom. Haka nan ya je ya mata wanka, ya naɗo ta a towel ya fito da ita. Yana shiga da ita ɗakin ya mata masauki akan gado. Sannan ya ɗauko lotion ɗinta a gaban dressing mirror ya shafa mata jiki. Sannan ya ɗauko kayan makeup ya yi mata light makeup da bra da pant ya ɗauko ya sanya mata da kuma da kyakkyar shadda ta light purple, wacce ta sha aiki sosai a jikinta ya sanya mata. Yana gama shirya ta ya ɗauko mata ƙaramin madubi ya haska mata fuska ya ce, "Diba ki gani, kin yi kyau sosai my heart. Ban taɓa ganin kyakkyawan mace irin ki ba." Rahina ta dubi kanta cikin madubin ta yi murmushi ta ce, "Ba wani kyawun nan." Ya Majid ya shafi fuskanta ya ce, "Ai mutum baya ganin kyawunsa. Oya, tashi mu je ki ci abinci." Rahina ta ce, "Har ka gama ne?" "Eh mana, ni ɗin wasa ne?" Ba na son yabon kai fa," cewar Rahina tana murmushi. Abdulmajid ya ce, "Ba wani yabon kai sai gaskiya." Rahina ta miƙe tsaye, ya Majid ya ja hannunta suka nufi kan dining table. Suna zuwa, ya Majid ya zuba masa abinci a plate ɗaya. Bismillah suka yi suna ci tare cikin matuƙar son junansu. Suna kammalawa suka nufi ɗakin Abdulmajid. Ya Majid ne a ƙofan gidan su Farida tsaye, yayin da Farida ta jingina a jikin motarsa. Kallonta yana murmushi ya ce, "Mai da masoyiyata, ya kike?" Farida ta yi Farida idanunta ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya Majid ya ce mata, "Ina maganar mu ta kwana, har yanzu babu wani zancen ƙwarai." Farida ta bintsire baki cikin yauƙi ta ce, "Ka ƙara bani lokaci. Ina nan, ina yin bakin ƙoƙarina wurin ganin komai ya daidaita, babana ya amince da aurenmu." Abdulmajid ya ce, "Farida, ni a ganina abin da ya fi dacewa, tunda iyayenki ba su amince ba, to mu haƙura da juna. Saboda kiwa babanki biyayya, domin ni a gaskiya ba zan iya auren da mahaifin yarinya baya so ba. Duk abin da na kashe miki, na baki shi a matsayin kyauta ne." Ƙwallar zaren takaici ne ya zubo daga fuskan Farida ta ce, "Yanzu kana nufin ka fasa aure na kenan? Ta ya za ka yi min haka bayan ka san cewa ina ƙaunar ka, na kuma kamu da ƙaunar ka tintini?" "Ba haka ba ne Farida. Ke kanki kin san na yi niyyar aurenki da gaskiya, amma yake son auren mu yayi bayan mahaifinki baya so. Kowane ɗa ko ɗiya ta gari albarkan iyaye suke nema, sannan muna fatan mu gama da iyayenmu lafiya. Ba zan so ki saba wa umarnin iyayenki ba Farida, ba zan so ki kasance cikin waɗanda Allah Ubangiji zai na fushi da su ba. Saboda haka ki fahimce ni da idon basira." Farida ta ɗaga masa hannu cikin kakkausan murya ta ce, "Dakata, dakata Abdulmajid, kamata yi ka fito fili ka ce min ka fasa aure na, ba wai ka tsaya kana min kame kame ba. Kame kamen ma na banza da na wofi. Dama can na fahimci cewa ba soyayyen gaskiya kake yi min ba. Tabbas a yau ka nuna min cewa dama ku maza ba ku da alƙawari." Kafin ya Majid ta ce wani abu, sai ga sallama Mahmud ya faka mashin ɗinsa a ƙofar gidan. Nufo inda suke yi ya ba Abdulmajid hannu suka yi musabaha. Suna gaisawa ya Majid ya ce mata, "Na barki lafiya." Ya shiga cikin motansa ya nufi hanyar zuwa gidansa. Farida duke kanta ta yi tana ta zubar da hawayen bakin ciki. Lokacin ne Mahmud ya ida karasowa gare ta, yana isowa ya ce, "Farida, lafiyan ki kike zub da hawaye haka?" Farida ta ɗago idanunta waɗanda suka yi ja saboda kuka. Kallon ƙiyayya ta yi wa Mahmud sannan tofa masa yawu ta ce, "Yi min shiru bakin munafiki. Tambayan me za ka yi min bayan duk abin da ya faru da ni kai ne shida shiga na wannan bakin cikin da nake ciki. Ba zan taɓa son ka ba Mahmud, tsakanina da kai Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba." Jikin Mahmud ya yi matuƙar sanyi, zuciyarsa sai ƙuna take da tafasa, amma da yake ya san halin kayansa, ya tattaro dauriya da haƙuri ya sanya wa zuciyarsa. Cikin tattausan lafazi ya ce, "Subhanallahi. Duk me ya kawo waɗannan maganganu da har zaki jefe ni da waɗannan kalamai masu zafi da raɗaɗi a zuciyata? Duk abin da na yi miki bai kamata ki jefe ni da waɗannan kalaman ba, sannan ki yi haƙuri ki daure ki sanar da ni mene yake faruwa."
Hawaye suna kwaranya a cikin idanunta ta ce, "Burinka ya cika, ka yi sanadiyar raba ni da masoyina muradina wanda nake burin aura. Ban taɓa da na sanin saninka ba a rayuwata ba sai yanzu, kuma ka sani babu kai babu farin ciki har abada, saboda ka cutar da zuciyata, ka kuma tarwatsa min farin ciki na." Mahmud ya sassauta murya cikin matuƙar tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri, dama tun farko Allah ya riga ya rubuta ni ne mijinki. Idan kika yi tunani da nazari Farida, a rayuwata ban taɓa cutar da ke ba ko cin amanar ki ba. Soyayyar da nake miki na daban ne a zuciyata, shi yasa kullum nake ƙara faɗawa cikin tarkon ƙaunanki. Ya dace ki bani dama in bayyana miki sirrin zuciyata, in nuna miki tsantsan kulawa da soyayyan gaskiya, amma ke zuciyanki ta afka son wani." Farida ta harare su ta ce, "Ya isa, ya isa haka. Ka bi duk ka dame ni da mayaudaran kalamanka, to ka adana su, wataƙila idan ka ƙara gaba za su yi maka amfani. Wawan banza, matsiyaci mai son maso wani, ƙoshin wahala." Ƙarasa faɗan maganar da ke da wuya ta sha kafafunta ta yi cikin gida ta bar Mahmud tsaye yana mamakin rashin kunyarta. Jijjiga kansa yayi yana murmushi ya ce, "Allah ya shirye ki Farida. Komai ta nisan dare gari zai waye." Hawa mashin ɗinsa yayi ya koma wurin sana'arsa. Zuciyarsa sai sake-sake take masa, ga wani irin ƙololon baƙin ciki da yake ji a ƙirjinsa. Bayan sati ɗaya, jikin Rahinat ya yi dama-dama a lokacin ta samu sauƙi, tana iya yin ayyukan gidanta da kanta. Tuni ya Majid ya mayar da Affan da Afra gidan saboda su dinga ɗebe mata kewa. Rabi'a ta sake zuwa ganin Rahinat, ta ƙara canjawa, ta yi matuƙar kyau, fatanta ya ƙara haskawa. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa a yanzu ƙawarta tana cikin kwanciyar hankali da farin cikin aure. Abdulmajid da Rahinat suka ci gaba da nuna wa junansu tsantsan soyayya da kulawa, tattali, biyayya, kyautatawa, haƙuri da juriya, kawaici, dangana. Ɗayansu baya yin wani abu sai da amincewan ɗayansa. Haka dai suke gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da yarda da junansu. Afra ce take zaune a ƙasa tana yin assignment ɗin da aka bata a school, yayin da Affan yake zaune a gefenta yana game. Afra ta dube su ta ce, "Affan, ka ɗauko littafinka in yi maka lesson." Affan ya langwabe kansa ya ce, "Mommy, ki bari in ƙarasa game ɗina, an jima sai mu yi." Afra ta banka masa harara ta ce, "Ba na son sakarci, ka tashi ka je ka ɗauko littafinka. Idan ba haka ba, yanzu nan in zo in faffasa maka jiki da bulala." Affan ya tashi tsaye yana zumbura baki yana gunguni, ya nufi cikin ɗakinsa kamar zai yi kuka. Can Rahina ta fito daga cikin kicin, ta samu wuri a saman kushin ta zauna. Afra ta dube ta ta ce, "Sannu da aiki anti." "Yauwa baby Afra, assignment kawai ake yi ne? Ina Affan?" "Eh, ya tafi ɗakinsa ɗauko littafinsa, zan yi masa lesson," in ji Afra tana rubutu. Rahina ta gyaɗa kanta alamun gamsuwa ta ce, "Hakan yana da kyau, Allah ya taimaka." "Amin anti." Afra ta ci gaba da assignment ɗinta har ta kammala. Tana gamawa ta ajiye book ɗinta a cikin jakanta sannan ta gyara zamanta domin jiran fitowar Affan. Rahina ta ɗan kwanta saboda gajiyar da ke jikinta na ayyukan gida. Can sai ga Affan ya fito hannunsa riƙe da littafi yana ɓata fuska kamar zai yi kuka. Yana isowa ya zauna wurin Afra ya ce, "Gani na dawo." Afra ta ce, "Yawwa yaron albarka." Rahina da idanunta suke lumshe ta buɗe su ta ce, "Lesson ne za a yi Affan?" Affan ya girgiza kai ya ce, "Eh ummi." Rahina ta miƙe tsaye ta ce, "To Allah ya taimaka." Suka ce amin amin a tare, sannan suka fara yin lesson ɗinsu cikin nutsuwa. Rahinat kuwa ɗakinta ta shiga ta faɗa bathroom, ta yi wanka sannan ta fito ta sanya atamfanta coffee and black color. Feshi jikinta ta yi turaruka sannan ta kwanta a saman gadonta ta fara bacci. Afra ta ci gaba da yi wa Affan lesson ta yadda zai fahimta, idan bai gane ba ta sake koya masa dalla-dalla. Affan ne ya fara hamma alamun bacci yake ji yayin da Afra ta sanya hannu tana jijjiga sa. Ai kuwa yayi firgigit ya falko. Afra ta harare sa kamar idanunsa za su faɗo ƙasa ta ce, "Affan, ba na son sakarci, ya ina koya maka karatu kana bacci, nufin ka kenan in ƙyale ka kai baccin ko? To wannan ba zai yi ba, ka ji na faɗa maka." Affan ya lumshe idanunsa sannan ya buɗe su da ƙyar ya ce, "Haba momina, ni fa ba haka nake nufi ba, ai ke ma kin san bacci zuwa yake ko mutum bai yi tsammani ba. To idan zuwa yake sai in barka ka yi bacci ba tare da mun ƙarasa lesson ɗin ba?" "Ni fa ban ce haka ba." Cewar Affan, "Kai dai ka sani." Afra ta faɗa sannan ta cigaba da koya musu lesson ɗin. Sun jima sosai suna yi har sun fara gajiya sai ga ya Majid ya shigo hannunsa riƙe da ledodi guda huɗu. Afra da Afran suna jin tafiyansa suka rugo da gudu suka rungume sa cikin tsananin farin ciki. Shi ma ya kankame sa yana murmushi. Daga bayan sa ya ajiye. Sannan sai ya janye su a jikinsa tare da ba su biskit da chocolates. Suna godiya suka amsa suna jin daɗi. Ya Majid ya ajiye ledodin a saman center table sannan ya nufi cikin ɗakin Rahinat. Yana shiga ya iske ta kwance a saman gado tana sharan baccinta. Ya Majid ya yi tsaye ya yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya hau saman gadon tare da sanya hannunsa yana shafar fuskanta. Cikin yanayin bacci ta faɗa saman ƙirjinsa ba tare da ta sani ba. Murmushi kawai ya yi cikin matuƙar ƙaunarta. Wani irin sanyi ne yake shiga cikin jinin jikinsa da ƙwaƙwalwarsa. Tabbas ya san ba ƙaramin ƙauna yake mata ba, ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Alal haƙiƙa, Allah Ubangiji mai sanya ƙauna ne da tausayi a zukatan bayinsa.
Ya Majid ya gaji da zama, shi ma ya cire rigansa na sama, ya bar 'yar singlet. Sannan sai ya cire wandonsa ya bar na ciki ƙarami. Ƙara janyo Rahina ta yi jikinsa yana rungume ta cikin sauƙin santa. Sannan ya lumshe idanunsa, bacci mai nauyi ya gaba da shi. Su ne ba su tashi ba sai kusan lokacin sallan azahar, sannan suka tashi kusan a tare. Rahina tana ganin ya Majid, mamaki ne bayyana ƙarara akan fuskanta, tana kallon sa. Shi kuma murmushi kawai yake mata. Yana mata kallon soyayya, ya shafi gashinta mai kamshi matuƙa ya ce, "Wannan kallon fa na menene?" Rahina ta ji kunyan ya kama ta, ta yi murmushi ta ce, "Kyawu na ka ƙara yayana." Abdulmajid ya yi murmushi ya ce, Kamar da gaske ne abin da ta faɗa." Ba kamar da gaske ba ne, gaskiya ne. Yaushe na kada daga kasuwa har ka zo ka iske ni ina bacci kai ma ka kwanta, in ji Rahinat. Abdulmajid ya harare ta cikin wasa ya ce, "Ɗazu na dawo, sarkin tambaya." Ok, tashi mu je kai wanka sannan mu yi sallah ka ci abinci. Sai dai wanka da sallah, ni yau a goshi nake gaskiya. Rahina ta je da sauri ta kalle sa, tsananin kishi da ƙaunansa ne suka bayyana ƙarara a cikin idanunta. Ta bata fuska ta ce, "Ban gane ka ƙoshi ba, me ka ci a kasuwa? Kar dai ka ce min abincin sayarwa ka ci a kasuwan yayana." Abdulmajid ya janyo ta ya manna ta a faɗaɗɗen ƙirjinsa ya ce, "Kwantar da hankalinki matata, yadda kike tunani ba hakan ba ne fa. Ban ci abinci a kasuwa ba. Ofis ne na leƙa in ga ko me yake tafiya a can ɗin, sai mai nama ya shigo na siya na ci, ke ma na zo muku da naku. Ke ma kin san ba zan yi abin da zai sa a zage ki ba aiko." Rahina ta yi dogon ajiyan zuciya ta yi numfashi ta ce, "Na yarda da kai mijina, kuma yanzu hankalina ya kwanta. Ka san yadda nake ƙaunarka da kishinka, ba na son duk abin da zai sa kamar ba na baka kulawa." Abdulmajid ya ce, "Baki da matsala mai hat, Allah Ubangiji dai ya miki albarka. Amin amin." Rahina da ya Abdulmajid suka miƙe tsaye suka faɗa bathroom suka yi wanka. A can suka ɗauro alwala, ya Abdulmajid ya wuce masallaci yayin da Rahina ta kabbara sallanta. Tana gama sallah ta yi addu'o'inta sannan canza tufafinta ta sanya powder da lipstick. Ta koma ta zauna jiran dawowan ya Abdulmajid. Ba da jimawa sosai ba sai gashi nan ya dawo. Yana dawowa ya zauna gab da ita suna jin numfashin junansu. Ya dubi kwalliyanta ya ce, "Kin yi kyau matuƙa Hati, kin yi kyau." Rahina ta rausayar da kai tare da langwabewa ta ce, "Godiya nake farin ciki na." Abdulmajid ya ce, "Tashi mu je ki ɗauko ledan naman ki ci." Rahina ta kwanta a jikinsa ta ce, "Gaskiya ba na iya tashi zuwa ko ina ba, na gaji sosai fa, yau na yi ayyuka da yawa." Kasala ce ta saukar masa a jiki yadda ta kwanta a jikinsa. Da ƙyar ya buɗi baki cikin shauƙin buƙatuwa ya ce, "Tashi a jikina, bari in je in ɗauko miki kici." Za ya tashi Rahina ta janyo sa ta ce, "Ka bar shi kawai, ba na jin yunwa, an jima zan ci da dare." Dole ya Majid ya dawo ya zauna. Rahina ta ƙara mannewa a jikinsa tana shagubewa. Haka ne ya sa ya Majid ya gaza haƙuri ya fara wasa da sassan jikinta cikin salo na ƙwarewa. Aiko dai ita ma ta fara murai masa da martanin sakonninsa cikin nishaɗi sosai. Hankalinsa ya fita daga jikinsu, kowannensa yana ƙoƙarin gurin ganin ya faranta ran abokin rayuwarsa. Sun jima suna yamutsa junansu sannan suka fara raya sunna. Ba zan iya tona asirin ma'auratan ba, na ja kafafuna na yi gaba. A nan nake son yin sallama da ku, mu tara a gaba da yardan Allah za mu tsara daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia. Na gode da likes da comment da kuma share da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya masoya Ash Multimedia. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.